Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 7. Ya ɗauko ta ya goge ko'ina da tishu sai ƙyalli take yi. Shishar tana da kyau, kalar ta kalar golden. Nan Kankana ya shiga haɗa shishar kamar yacce ta umarce sa. Ya ɗauko wiwi a jakarsa ya haɗa da ita da cingam ɗin. Ya haɗa mata dai kamar yadda ta buƙata. Ya ɗauko gawayi ya kunna shishar. Ya matso bakin gadon ya ajiye mata a side drawer ɗin sai shaƙar cocaine take yi bayan ta shanye kwalba biyu na codeine. Kankana ya bi ta da ido. A yi a hankali dai uwar ɗakina, kada ki maku. Ki make ki yi ta barci, Alhaji Sunusi yana ta kira na fa. Na dai masa saƙo kan zan haɗa ku ku yi waya gobe da rana. Shi ma in ba ɗan anace ba ne ba ai ya san ba waya kike yi da shi ba sai kin ga dama. Sai ya jera sati yana kira ba ki ɗauka ba, amma kamar maye kullum sai ya kira. Ni wallahi ban son naci. Na gode wa Allah da bai haɗa ni da maza 'yan anace ba. Uhum. Ya ƙarashe maganar yana ta kwarkwasa da kayan barcin mata a jikinsa. Kan nan nasa cike yake da suma kamar mace. Sumar tasa ta sha gyara ainun. Hilwa ta bi Kankana da ido har ya juya ya koma kan kujera ya kwanta yana mita kan Alhaji Sunusi na damunsa. Hilwa ba ta bi ta kansa ba, ta mai da hankalinta kan TV, inda ta mayar da tashar zuwa tashar Larabawa. "Waya na please," ta faɗi da ɗan ɗaga murya. Kankana har ya fara bacci dole ya tashi zaune yana faɗin, "Kai uwar ɗaki kina da damuwa. A ina wayar taki take?" Ya ƙarashe maganar da sigar tambaya. "Jakana," Hilwa ta ba shi amsa a ɗan taƙaice. Ba tare da Kankana ya ce komai ba ya buɗe jakarta da ke gefensa ya ɗauko wata waya mai kyau. "Ka taho min da tablet ɗina please," Hilwa ta ƙara faɗi idonta na kan Kankana. Ba tare da ya ce komai ba ya ɗauko mata kwalin tab ɗin da ruwa faro da energy drink. Ya ƙaraso ya miƙa mata wayar ta amsa tab ɗin. Drink ɗin da ruwan ya ajiye mata a side drawer ɗin. "Na gode," Hilwa ta faɗi cikin daɗin muryarta, idonta na kan Kankana. Murmushi ya sakar mata sai da dimple ɗinsa suka lotsa kana ta ce, "Ya maganar Alhajin da muka haɗu da shi yau? Na kamar yana da maiƙo." Hilwa ta watsa masa wani irin kallo, shi kaɗai ya san fassararsa. "A abin bai kai nan ba uwar ɗakina," cewar Kankana. Daman tsokana ce ta sa shi faɗar abin da ya faɗi. Komawa kan kujerar ya yi ya zuge jakarsa ya zaro wiwi, ya tada mata wuta nan ya hau aikin busarta cike da ƙwarewa. Hilwa ma ta kunna tata shishar ta hau busarta cike da tsananin ƙwarewar tata. Har da farkon sunanta take fitarwa da shishar. Hakan ya ƙara tabbatar min da ita ɗin ta ƙware, domin da gasa ce da za ta iya cinyewa duka, don babu wanda zai wuce ta a ƙwarewar zuƙar shisha. Kankana har ya gama nasa 'yan shaye-shayen da zuƙe-zuƙen kana ya koma ya kwanta, yana jin sa yana yawo a sararin samaniya. Sai da ya sha kwalbar codeine uku. Hilwa kam ko alamar barci ma babu a idanuwanta. Sai lumshe ido take yi tana zuƙar shishar tana korawa da codeine. Nan da nan ta fara jin ta very cool, sai slow kawai take yi, kamar 'yar sarkin Masar. Ba ita ta kwanta ba sai da ta gama ƙona ledar gawayin shisha har leda uku. Kwalebanin codeine ɗin kuwa sai da ta shanye duka huɗun. Ta shaƙe cocaine rabin leda. Kana ta koma ta kwanta tana jan kanta gamgam, alamar ta saba da ɗaukar caji. Haɗiyar tablet ɗinta ta yi guda biyu ta koma ta kwanta, tana sauke ajiyar zuciya. Ta lulluɓe cikin bargo ta lumshe idanuwanta, ta jawo teddy ɗinta ta rungume. Tunanin mahaifiyarta ya faɗo mata a rai. Hakan na ɗaya daga dalilan da ya sa take shaye-shaye. In ba don shaye-shayen ba da sam ba za ta yi sukuni ba. Allah ya jarabce ta da tsananin soyayyar mahaifiyarta fiye da tunanin zuciya da gangar jiki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Hilwa ta faɗi tana sauke ajiyar zuciya, yayin da zuciyar tata ke cike da tsantsar tunanin mahaifiyarta. Tashi ta yi ta jawo picture ɗin mahaifiyarta da ke side drawer ɗin bed ɗin ta rungume a ƙirjinta. "Ana ahubbuki ya ummi," ta yi maganar cikin harshen Larabci. Larabcin ya fi zama raɗau a kan harshenta. Komawa ta yi ta kwanta kanta ƙaƙau, kai ba ka ce ita ce ta gama kwasar waɗannan kayan mayen ba a cikinta. Wasu hawaye ke bin kuncinta na kewar mahaifiyarta. Tana shashsheƙa har barci ya kwashe ta mai tsananin nauyi. Baccin nata cike yake da mafarkai masu abin al'ajabi, haɗi da ɗimauta hankalin mai hankali. Tabbas akwai wani sirri a tattare da ita. Kano State, Nasarawa GRA. Ashe ba ka da mutunci ban sani ba sai yau. Wai mai yasa a ko'ina sai ka nuna min ban isa ba? Shi kenan. Sautin wata babbar mace ke tashi cikin ɓacin rai a babban falon tamfatsetsen gidan na masu rufin asiri.
Babban falo ne mai ɗauke da manya-manyan kujeru na Turkish, ƙirarsu ƙirar royal chair ne, amma kuma sun ba da wata siffar daban. Sun yi kamar royal amma sun fi tsarin royal kyau da ɗaukar ido. Kalar kujerun kalar ash ne light, sun sha filoli masu kyau irin na zamani da ake ƙayata kujeru da su, throw pillows. Ta ko'ina falon ya yi kyau, ya ji kayan more rayuwa, kama daga waɗanda na sani har zuwa waɗanda ban sani ba. I'm very sorry Auwal Hub, ina da dalilin da ya sa na mari yarinyar nan, kwata-kwata ba ta da tarbiyya, cewar kyakkyawan saurayin da ke zaune ƙasan ƙafafuwanta, black handsome. Duk da a zaune yake, amma na gano dogo ne, wato uban gidan Wada. Cikin ƙunar zuciya kyakkyawar dattijuwar ta daka masa tsawa. Ka rufe min baki ko in ɗauke ka da mari. Dalilinka na banza da wofi, kar ka ƙara ce min komi, tun ban tafka maka rashin mutunci ba, wanda ya fi naka da ka aikata min. Ina magana kana magana stupid, ni kake gaya wa kana da dalili? Dalilinka ɗaya ne ba ka son aure, ka fi so ka yi ta zama a haka tuzuru. Mata nawa yaran friend ɗina masu tarbiyya nake haɗa ka da su, ƙarshe sai dai ka bi su da cin mutunci da zagi, kuma ba kowa kake ci wa mutunci ba face ni. Uwarka da na yi naƙudarka na kawo ka duniya, ko da yake ba laifinka ba ne, laifin rashin sanin darajata ne da baka yi ba. Ta ƙarashe maganar cikin ƙunar rai, tana gyara farin siririn gilashin da ke manne da ƙwayar idonta. Kai da ganinta ka ga cikakkiyar 'yar boko, kyakkyawa ce ita fara sal take, kamar a taɓa jini ya fito. Ƙasa ya yi da kansa yayin da sumar kansa baƙa ƙirin ke ta shining, tana ɗaukar ido, kai ka ce baƙin Balarabe ne. Kwantar da muryarsa ya yi ƙasa-ƙasa ya fara magana, still kansa na ƙasa, don ya kula uwar tasa ta harzuƙa ainun. Ba haka ba ne Auwal Hub, please ki fahimce ni ba wai na raina ki ba ne, wallahi ba su da kamun kai ne matan yanzu, ina ganin ma duk 'yan dandi ne, gaskiya ba ma wani tantama 'yan iska ne. Please Auwal Hub ki fahimce ni don Allah, kar ranki ya ɓaci a kan ɗan. Ƙara daka masa tsawa ta yi cikin ƙunar zuciya. Ba na ce kar ka ƙara magana ba, zan ci ubanka wallahi ka ji na faɗa maka. Idan shaye-shaye ka fara yau zan sauke maka haukan da ke kanka. Na gaji da iskanci da bura-ubar da kake yi min a cikin gidan nan. Kana haɗa ni da friend ɗina da muka taso tare. Ko don ka ga ubanka bai da rai ne? Wato ni ina mace ka raina ni ko? Ɗagowa ya zuba mata sexy eyes ɗinsa masu jahilin kyau. Baƙin ƙwayar idonsa sai walwali yake yi kamar ɗanyen gold a rana. Tun da ya ji zagin zan ci ubanka a bakinta ya san ranta ya ɓaci ainun. Allah ba haka ba ne, ya faɗi cikin sanyin muryarsa mai mugun daɗi. A wannan karon ma daka masa tsawar ta ƙara yi. In ka ƙara magana a falon nan sai na tafka maka rashin mutunci. Ka ji na faɗa maka. In ba raini ba uwarka ka yi min, har ni in saka ka ka yi abin da raina ke so kuma zai zama mai amfani a gare ka, amma ka nuna min sam ni ban isa ba. Wallahi Ab Ilal baka san mutunci na ba. Mata na 10 kenan ina zaɓa maka kana watsa min ƙasa a ido. Daga wacce za ka duka sai wacce za ka ci wa mutunci. Saboda Allah fa, ka tuna fa shekarunka 30 a duniya. Ba ka taɓa sa wa ranka son ka yi aure ba a rayuwarka. Hasali ma ba ka taɓa ganin mace ka ce kana son ta ba. Ballantana ka yi tunanin yin aure. Ɗan jim Hajiya Maryam ta yi idonta na kan ɗanta Ab Ilal, wanda kansa ke ƙasa a hasale ta ci gaba da magana, haɗi da girgiza kai cikin tsananin takaici. Kai, na fara tantama a kanka Ab Ilal. Anya kana da lafiya a jikinka kuwa? Cikin hanzari ya ɗago lumsassun idanuwansa ya ƙara sauke mata su a kanta. Babu alamun kunya a cikin ƙwayar idonsa. Ya ɗaga mata kai da gira a lokaci ɗaya. Kana ya fara magana da daddaɗar muryarsa mai natsar da mai saurare. Yauwa Auwal Hub, kin ga abin da ya kamata ki tambaya kenan tuntuni, ba ki tambaya ba. Gaskiya ina jin ban da lafiya ne Auwal Hub. Ni fa ban taɓa jin sha'awar kowace mace ba, ni ban ma son su ne gabaki ɗaya. Kin ga fa Auwal Hub duk fa 'yan iska ne matan yanzu. Shin ni fa ban gane ba, shin Auwal Hub sunan mace ce ko na namiji? Ni na rasa ganewa, amma dai idan suna ne a fassara mana shi a comment section saboda kar mu je mu ta ɗirka sunayen da ba mu san ma'anarsu ba. Ni dai Auwalu na san na farko. Hub kuma to ƙila hubbi ake nufi ko shi ne aka yi wannan kwanaran. To Allah dai ya sa mu dace, ka ji suna kala-kala. Don ana sa sunan mutane sai an koma saka na zakoki. Ba matan arziki ba ne wallahi, ba sa riƙe mutuncinsu. Ni kuma gaskiya in dai har na auri mace ba virgin ba sakinta zan yi. To kin ga Auwal Hub maganin a yi kar a fara. Gaskiya ni dai.
Ban son wannan zaɓin naki. Baki sake take kallon ɗan nata tilo namiji, kamar rai, su biyu kawai Allah ya bata. Ab-Ilal sai ƙanwarsa Salwa 'yar shekara 17. To Ab-Ilal ɗin shi ma suna ne? To don Allah ku fassara mana a comment section, ni gaskiya ban san wannan sunayen ba. Tsawa take son ta daka masa amma sam ta kasa. Daman tuni ta san shi bai da ta ido, yana da tsananin tsaurin ido tun yana yaron shi. Duk abin da ke ransa kawai yana faɗi ne ba ruwansa. Sam bai da kunya ko misƙala zarratin. Sannan bai iya ƙarya ba, a ko'ina gaskiya yake faɗi ko da kuwa za a kashe shi ne. Tashi ka fitar min a falo don ubanka, mara kunyar banza mara kunyar wofi. Na kusan iyakance iskancinka. Hajiya Maryam ta faɗi a kunyace haɗi da ƙosawa da iskancinsa a cikin ranta. Can ƙasa kuma ɓacin ransa ne fal a ranta. Matsowa ya dafa ƙafafuwanta cikin sanyin murya ya fara magana. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.